Les conseillers spéciaux du Premier ministre.
Shugaban gwamnatin mulkin soja na riƙon ƙwarya na ƙasar Nijar, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya ƙaddamar da rijiyar farko ta kamfanin Sonidep, kamfanin dillancin mai na ƙasa wanda hukumar mulkin sojan ta Nijar a yanzu suka ɗaga darajarsa daga wannan matsayi zuwa cikakken kamfanin mai da gas na ƙasa wanda aka baiwa hurumin gudanar da aikin bincike, haƙowa da kuma sayar da man fetur ɗin da gas na ƙasar Nijar da sunan Nijar a Nijar da ma kasuwar duniya. Tunuwa dai gwamnatin ta Nijar ta mallakawa wannan kamfani na Sonidep da waɗansu filaye da gonakin mai a yankin Agadem na jihar Diffa da kuma a yankin Bilma na jihar Agadas, inda tuni aka soma aikin gina rijiyoyin man.
Yojin yanzu dai ana kai sun kai zuwa 40 da wani abu, amma waɗancan da suka yi su ga ɗakin ba mu yarda da aikin da sun kai ba. Yanzu na muka san mu ƙara kuwa saboda mu mun san da akwai ita da yawa garijiyar da a kusa gare ni akwai mai gare ta. Insha Allah in an fara aiki za a da ƙididdiga a san ko abin ga ganga nawa akwai ciki.
Ɗaruruwan jama'ar yankin na Bilma, maza da mata ne, tsaffi da matasa, suka halarci bikin ƙaddamar da rijiyar farko ta kamfanin man na ƙasa na Sonidep a ƙauyen Haddara, kuma sun bayyana fatansu a game da abin da suke jira bayan da aka soma aikin wannan arziki a yankin nasu.
Muna kuka ga gwamnati, matasa ba su da aiki. Matasa ba su da aiki, ya kamata a kula da su, a ji kukansu, a san me suke ciki.
Ba mu so yara su tafi wani kasa waje su lalace, wani su zo wani su yi mugun wani abu. Muna so fata gwamnati a tashi a sa shi cikin aiki wannan patrol namu a nan Niger. Muna so mu na birni na daji duka mai fetur namu wannan na wajenmu. Allah kowa a cikin Niger kowa ya samu arziki.
Ga al'ada dai gano arzikin man fetur na kasancewa ummul haba'isan tashin hankali ga ƙasa, musamman a yankin da ake haƙarsa. Sai dai al'ummomin jihohin na Agadez da Difa sun sha alwashin ba da gudunmuwarsu wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro a yankin domin ganin aikin man fetur ɗin ya wakana a cikin nasara.
Nan wajenmu akwai mutane jama'an tsaro da sécurité suna yi. Don mu contribution namu sai dai a yi tise alaga da su, mu ba su amana, su ba mu amana.
Kuma dai manyan 'yan kasuwar Nijar sun bayyana fatan taka muhimmiyar rawa a cikin tafiyar da aikin haƙar man fetur na kamfanin na Sonidep a ƙasar Nijar.
Ba Sonidep bane yau aka ba aiki kawai. Yadda dai aka bada shi kuma yadda dama albishir shugaban ƙasa ya bada umarni wannan aiki da alle an ba Sonidep me an ba duk kamfanonin Nijar wanda za su iya aiki bisa wannan. Wannan dama shine babban arzikin da muke jira, kuma babu wani irin babban goyon baya da za a kawo ma 'yan kasuwa ko kamfanonin Nijar irin wannan.
A jimilce dai rijiyoyin mai kimanin 60 ne aka kai ga ginawa a filayen man fetur ɗin mallakar kamfanin na Sonidep, inda aka tabbatar da samun mai a rijiyoyi 43 ya zuwa yanzu. Wannan kuwa a wani mataki na ƙarfafa sabuwar tafiyar samar da cikakken 'yancin kan ƙasa wanda hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ke ikirari tun bayan ƙwatar mulki a ranar 26 ga watan Yulin 2023.
Itacen manya manyan sun daka su.